Unity. Unity. Unity.
To samu je.
Baƙinmu a ɗakin taro, masu kallonmu tare da sauraron tashar Unity Radio da TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya, da kuma masu bibiyar mu a kafafen sadarwa musamman Facebook at Unity FM TV. Barkanmu da wannan lokaci tare da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na taron tattaunawa ta musamman wadda wannan tasha ta Unity Radio TV Jos ta shirya domin wato haɗuwa da 'yan takarkarin mukaman siyasa daban-daban a yayin da zaɓen shekarar 2023 ke ƙara kusantowa. Tashar ta ga dacewar gudanar da wannan aiki a ɓangare na bayar da tata gudunmawar wajen wayar da kan al'umma, musamman masu zaɓe, da sanin irin 'yan takarar da za su zaɓa. A yau shirin namu ya karɓi bakuncin ɗan takarar kujerar wakilcin yammacin Jos ta Arewa ne a Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Honorable Ɗanjuma Azi JP. Honorable, barka da zuwa.
Na matuƙar godiya da zarafi kamar haka da zan tattauna.
Sannan a ɗakin taron namu akwai baƙi daga ɓangarorin rayuwa daban-daban da kuma anguwanni, musamman waɗanda suka haɗa wannan mazaɓa ta yammacin Jos ta Arewa da ke nan jihar Plateau. Sunana Suleiman Hassan, ni ne zan gabatar muku da shirin a yau da ikon Allah. Shi dai Ɗanjuma Azi JP an haife shi ne a wato a Ikukumun Village da ke unguwar Tudun Wada a nan birnin Jos, inda ya yi karatunsa na firamare a LGED Primary School da ke Tudun Wada Jos. Sannan ya yi karatun sakandare a Government College Wamba da ke jihar Nasarawa da kuma School of Preliminary Studies wato SPS da ke Keffi, duk a jihar ta Nasarawa. Daga nan kuma ya dawo nan jami'ar Jos. Ɗanjuma Azide ya kasance a kanta ne wato ƙwararre wadda ya kammala karatu a cibiyar nazarin harkokin kasuwanci ta ƙasa wato National Institute of Marketing of Nigeria a turance. Ya taɓa kasancewa mataimakin shugaban magoya bayan ƙungiyar Mighty Jet Jos. Sannan ya riƙe wato mukamin sakataren kuɗi na hukumar da kuma wato a hukumar kuma sakataren kuɗi da kuma sakatare na hukumar gudanarwa ta ƙwallon ƙafa wato ta ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta Mighty Jet. Haka zalika ya taɓa kasancewa shugaban ƙungiyar matasan ƙabilar Afizare reshen ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Sannan daga bisani ya zama shugaban ƙungiyar na ƙasa. Kana ya kasance uba kuma mamba a kwamitin amintattu na ƙungiyar da dai sauransu. A ɓangaren ayyuka da ya yi kuwa, Ɗanjuma Azi ya taɓa zama manajan depo na kamfanonin Peterson Zakonos wato PZ Cussons Nigeria Limited a Sokoto, Gusau, Zaria, Kaduna, Minna, Makurdi, Lokoja, Maiduguri, Jos, Akure, Isiolo, Benin, Warri da Ilorin. A ɓangaren siyasa kuwa, a shekarar 2018 ya nuna sha'awar tsayawa takara na wato majalisar jiha, amma aka kada shi a zaɓen fidda gwani. Ya kuma kasance darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar wakilcin Jos ta Arewa da Basa a shekarar 2019. Sai kuma a yanzu da yake a matsayin ɗan takarar kujerar wakilcin yammacin Jos ta Arewa a majalisar dokoki ta jihar Plateau a zaɓen 2023 nan da ke tafe. Wannan shine kaɗan daga cikin wato tarihin rayuwar Honorable Ɗanjuma Azi. Barka da zuwa.
Na yi matuƙar godiya da zarafin da na samu za mu tattauna da kuma jama'an.
To muna yi maka maraba da zuwa. Honorable, a da farko a cikin minti 5 zuwa 7, menene manufofinka ga al'ummar yammacin Jos ta Arewa idan an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa a zaɓe da ke tafe?
To, na fari dai, kafin yi magana, ina so in gode wa Allah da ya bani koshin lafiya da kuma dukanmu da mun iya mun kasance a nan don mu tattauna don abin da zai taimake mu.
Waɗanda suke jin ka a waje sun ce muryarka ta yi ƙasa sosai.
Ok, to na gode sosai. Haka ne nake magana, amma zan ƙara domin kowa ya ci moriyan abin da nake son faɗa. Kamar da na nuna godiya, na sani jama'a da dama ba su iya sun samu lokaci da zarafin da za su gane wane ne Ɗanjuma Azi ba. Amma ta fannin radio station naku na Unity FM, kuna kawo da tallafi da ƙoƙari ku gan kun tallata duka wanda suke neman wannan kujera, wanda na san wayansu ma da sun nema kafin ne sun riga sun zo nan. So ni ina so in gode muku da wannan zarafin da kuka bani zan yi magana don kowa ya ji wane Ɗanjuma Azi. Jama'an Allah da kuma suka kasance a nan za su ɗan ji kaɗan daga ayyukan baki na. Zan ce na gode muku da zarafi da abubuwan da kuka bari a gaban ku, ku gan kun ba mu haɗin kai kuma ku ji mene a game da ni. Ni Ɗanjuma Azi, da kamar da aka ɗan bara kaɗan a cikin CV ɗina. In idan zan rubuta ko kuma faɗa abubuwan da na yi ne, ina gan za a yi ta faɗa har lokacin da za a yi wannan zama da ni ba zai kare ba. Ni kam kamar da kuka ji, na nema wannan kujeran a 2018, Allah bai bani nasara ba, kuma na yi dogara har ga Allah, lokaci ne bai kai ba. A haka na zo na da haƙuri, kuma ni ɗan PDP ne, na yi aiki a PDP, sai ga Allah bani ƙoshin lafiya a wannan lokacin, kuma sai na gwada, sai Allah gashi ya bani nasara. Ranar da aka ce ni na samu nasara, tun ranar in fact ya sake sani in kaskantar da kaina. Don duk wanda muka nema tare da su ba wai na fi su komai ba ne, ilimi ba wai na kai su ba ne, kuɗi ba wai na kai su ba ne. Karshen shi shine Allah ba wai yana sona ne baya son su ba. Ranar da aka ce na ci, ya sake sani in kaskantar da kaina, in sake in neme su mu haɗa kai don mu yi tafiya tare, don wannan abun na al'umma ne ba na Azi Ɗanjuma ba. So a haka yau kuma na zo a kaskancin kaina in yi magana da mutanen Jos North West cewa mu zo mu haɗa hannu mu yi tafiya tare, don Allah zai mana abubuwa tare in mun haɗa hannu. Na gode.
Menene manufofinka ga al'ummar, abin da ake kira manifesto? In an zaɓe ka, me ka tsara za ka yi domin inganta rayuwar al'umma na wannan a mazaɓa a matsayinka na ɗan majalisar jiha?
To, wannan babban magana ne. Mun san dukanmu a nan, na gan fiskokin mutanen da suna nan, akwai wanda suka girme ni da suna gaba da ni, akwai wanda ma ba su kai ni ba. Amma mun shiga demokradiyya tun da aka farawa, but amma zan dawo da shi kaɗan da aka returning democracy since 1999, 1999 zuwa yanzu. Akwai wayansu 'yan siyasa sukan yi alkawali, wayansu ba su yin alkawali ba, amma ban sani ko cikawa sukan yi ba, amma Allah ne ya sani da ku kuma wanda kuke ba mu kuri'u. Ni Ɗanjuma Azi, tun lokacin da na faru, na nema kaina, ina so nima in kawo gudumawa na a ta walkincan mutanen Jos North West. Da fari shine kowane ɗan adam da wanda ka gan Allah ya halicce shi, in kai kana so ka zama shugaban shi, na ɗaya shine kai san yadda za ka yi ƙoƙari ka kare kanka, ka kare su. Kare su shine na me? Na fari shine ka daraja mutum. In idan baka daraja mutum ba, kana so ka wulkance shi, ina gan duk sauran banza ne. In idan ka daraja mutum da girman da Allah ya bashi da yanda ya samu kanshi, wayansu abubuwa daga baya za su biyo da yawa na alheri. Yau mun san halin da muka samu kanmu a Najeriya, wanda zan ce ba wai a Jos North West kaɗai ba, ko kuma a Jos North kaɗai ba, ko kuma a Plateau ko Najeriya gabaki ɗaya. Mun san muna da su challenges da yawa da jama'a suna fuskanta. Yau kai ɗan majalisa, in Allah ya baka, abu na farin da yana kanka shine za ka je ka yi dokoki. And then kuma in dokokin nan za ka je ka yi, za ka je ka yi dokoki da za ka daraja mutane da kuma duka su institution da suna nan da za a ba ma mutane good governance. So in Allah ya bani, zan yi what is called quality representation da kuma with integrity.
Ingantaccen wakilci.
Wallahi, da integrity. Domin ka gan wani zai ce maka shi ɗan majalisa ne. In kuma shi ɗan majalisa ne, akwai wani abun da ka sani wanda ɗan majalisa bai kamata yi ba, wanda muna gani yana faruwa wurare daban-daban. Akwai wasu za su tsaya akan gaskensu. In sun tsaya akan gaskensu da ko sun gan abun zai tabbata ya shafe aikinsu ne na ɗan majalisa, sukan yi shi kawai su ɗauke kaɗara. Amma wasu su ce kai, sai su kauce domin su ma a ce an yi da su. So in Allah ya da, na fari kenan.
Na biyu kuma, duk wani ɗan siyasan da ya shiga siyasa, addu'an shi shine ya gani ya kyautatawa mutanensa. Kyautatawa mutanensu, akwai abubuwa da dama wanda in kai kana wakilce su ya kamata kai musu. So kaga in idan kai ne dan majalisar da kana wakilce su, wayan abubuwan da ya kamata kai musu, ka yi alkawali da kanka da Allah cewa za ka yi musu. So wannan na shirya shi. An kuma dan majalisa, ka sani in ka fara aiki akwai abu guda biyu da za su zo maka. Na fari shine albashinka. Bayan albashinka kuma da kuma allowances, wato kamar constituency allowance, da kuma wani lokaci akan kawo su project. So in idan lokacin da wannan har ya kasance abin da na san na jama'a ne, zan iyakacin ƙoƙarina kar in sa son kai, kar in sa kwaɗayi, in ga na ba ma al'umma abin da ya zama nasu ne. Sannan kuma na sani in ana aikin akwai abubuwan da zai zo zama kamar su irin su oversight function da akan ce a je a yi, da kuma wurin da an gan akwai damuwa, da kuma in a ka gan a wayansu yanki wayansu abubuwan da zai tashi wanda za a so dan majalisa a floor of the house ya yi magana domin jama'a su ji, da kuma gwamnati ya kai kuma a taking resolution. Don wannan resolution aka taking shine za zo a ce to ya ne za a yi a gan za a magance wayan abubuwan, a haɗa hannu a yi aiki tare. So a nan zan yi. Don wata rana ma za ka iya ka yi magana amma ka gan ba a biya maka bukatanka ba. Amma babban magana shine tunda ka alkawari za ka wakilce mutane, a ji ka dai kana faɗa, wato issues of that deserve urgent attention. So that one will come. Of course, riban siyasa akan same shi a ciki akwai su irin empowerment. In an zo na mutane, abin da nasu ne za a yi musu. Sannan kuma in akwai wani wurin da za ka kawo su intervention policies ne da za ka ɗan sa hannu ka gan an taimaka. Don ka zo ka ce ma mutum don kana siyasa za ka biya mishi buƙata duka, to ina ga wannan mutum har ga Allah ba gaskiya ya faɗa ba. So zan iyakacin ƙoƙari na within my confine in ga na yi abin da ya dace don in wakilce su.
To a honorable, a wannan mazaɓa taka ta Jos a yammacin Jos ta Arewa ta ƙunshi kasuwanni daban-daban. Kusan ana ganin a jihar Plateau babu mazaɓa da take da kasuwanni manya-manya kamar wannan a mazaɓa taka.
Gaskiya.
Akwai batu na sake ginin kasuwar Terminus wadda ya tada ƙura sosai, har ake zargin cewa jam'iyyar ka ce ta fara ɗago batun ba ta so a gina wannan kasuwa. In ka samu wakilcin al'ummar wannan yanki, me za ka yi a matsayinka na ɗan majalisa domin tabbatar da cewa an sake gina wannan kasuwa, tunda shi ne zai tabbatar da batun inganta tattalin arziki?
To, wannan maganan da ka faɗa babban magana ne, kuma maganan gaskiya haka take.
Masu sauraron ka a waje sun ce ba sa jin ka sosai, ka yi ƙasa da murya.
Haka ne, magana da kake faɗa babban magana ne kuma gaskiya ne. Amma na fari dai zan yi wannan amfani da zarafi.
Gaskiya ne jam'iyyar ka ce ta ce ba ta so a gina kasuwa?
Shine nake so in magana yanzu, ka jira za ka ji ni. Baka ji na ce ina son amfani da wannan lokacin ba, ina so in musanta, in karyata maganar da ake ce wai party na ne ta faɗa. A ko kaɗan ba wani abu haka ba. Ai akwai gwamnatin da take kai ai. Ai mutanen gwamnatin ba wai ana yin shi a iska ba ne, akan mutane ne. Ai kafin gwamnatin ta faɗa, ni ma ina ɗan Plateau ne, mun ji abubuwan da suka ce suka yi. A cikin ɗaya shine suke za su gina wannan kasuwanci. Akwai shekara na ɗaya gwamnati ta fara, shekara na biyu har na huɗu an kare first tenure. An sake an zo second tenure, yanzu kuma at the need of this. To ni dai na sani kamar ni ɗan majalisa, wannan abun ba strictly ni ne ba, mostly is executive function. Mu dai za mu kawo da enabling environment da za a nema kuɗi a gan an gina wayannan abubuwa. Wanda na san function na ɗan majalisa kenan. Sannan kuma ka gan kamar da ake maganar kasuwanci, ni a rayuwana na tashi ɗan kasuwanci ne. Kamar da ka je aka faɗa a wurin da nake aiki, wato Patason Sakonis PZ kenan. Yawanci muna dealing da su household product da kamar su thermocol product ina da su man gyaɗa da wankin da duk PZ da take. Yawancin 'yan kasuwannin Jos da suke sayar da wannan kayan, na waye su, har da masu sayar su television da su menene duka PZ take, na waye su a cikin Jos. Mun yi mutunci mai kyau da shi da su. Kamar da ka ji na gaya maka aka ba da one of my CV da kace a Plateau State har na zo na zama public relation officer na National Institute of Marketing of Nigeria, Plateau State Chapter. And during that time ɗin nan mun yi partnership da dama da su kamfanoni, mun yi da dama da su ma government institution don mu ga yadda za mu ba su hanyoyin da za a billa a gan an magance kuma an sake bunƙasa kasuwancin Plateau State.
A matsayinka na ƙwararre akan harkar kuɗi da kasuwanci, ta yaya za ka samar da dokoki a majalisa ko za ka goyi bayan samar da dokoki da za su ƙara haɓaka Tattalin arziki ko kuma kuɗaɗen shiga na jihar Plateau, domin sai da su ne za a yi aikin ci gaba da kuma abubuwan da suka shafi duk waɗannan abubuwan da kake faɗa.
Na.
Ya za ka yi wannan?
To, maganan ka gaskiya ne. Ka gan in idan ana so a nema kuɗin da za a kara internally generated revenue na state, ka san dole ne a ɗan majalisa ba shi da koni mechanism da zai iya gan wani abun. The only way shine through yin doka. And then kuma in idan za mu yi mu kawo enabling laws da zai kawo good mechanism da za sa a kasa da zai checkmating wuraren da ana samu abin da ake kira turance leakages, su baraka kenan. Don ka gan akwai wani gurin da ya kamata in za a block su leakages ɗin da bara a ɗinka samu kuɗaɗe ana wastages ɗin ba through many ways. Ka gan one of the ways na kaga kamar a misali, ko ina a ɗan Najeriya ka sani in kai ma mutane ana maganan cin hanci, corruption. A maganan cin hanci na kaga ɗan Najeriya, ko shi musulmi ne mai tsoron Allah ko kuma Christian ne mai tsoron Allah, ka gan shi yana yin shi ba tsoro ba shakka ba komai. To dole ne a ƙoƙari a gan an canja orientation na yan Najeriya. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar da kaji na ce maka akwai su institution, akwai su gwamnati, akwai su irin su what I call institution wanda gwamnati ta sa za su dinga kawo ba, kamar is it the Board of Internal Revenue, is it da kuma su field staff din, is it da kuma wasu institution da ana jana making payment. In idan ba ka ba, ka san before da, ka san akwai lokacin da misali Babajan yana gwamnatin shi, a Board of Internal Revenue wanda na shi ya gina yi, kuma ya ƙoƙarin raising kuɗin locally within Plateau State. Ana lokacin da ya raising wannan kuɗin da har ya gina wayan abubuwan, an sake an kawo tax academy wanda ana collecting revenue, wanda na iya tuna one of the director da abokina ne yanzu shi Dr. Gom Dagom, yanzu yana lecturer na Anan. So during that time su ne suna kawo enabling laws da kuma su kind of blocking leakages da kudade da za a ɗinka wastage and reducing wastages cost. Sannan kuma wurin da an gani kuɗi yana nan, in ka san yana hannu ba iya an aje shi in a very safe place ba.
Kenan kana da ƙudurin da za ka tabbatar da cewa an raba yadda ake samar da kuɗaɗen shiga na gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi, domin abin da ake ta kuka kenan. Za ka ga ana haɗa batun karɓar kuɗin haraji a gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi, wadda abin yake rikicewa, ba a iya sanin a wanne ne ya kamata, kowa ya kamata a dosa.
Eh, akwai. Kaga kamar da na gaya maka, I'm a certified public accountant, degree na na karanta a accounting na University of Jos. Kuma duk lokacin da na aiki, kamar na yi aiki a PZ kusan shekaru 23, and duka it is strictly management and accounting processes da nake yi. Sannan kuma Allah ya sake ya bani wani sa'a da experience na, don ban yi a jihohi guda ɗaya ba, a jihohi guda 16, kuma duka na yi as babban manajan company wanda ni ne nake managing resources nasu da capital. So kamar da nake gaya maka, in na zo na samu irin ilimin da na gani da kuma wayansu abubuwan da na gani a wayansu jihohi da suna raising revenue. Kaji na yi aiki a Isolo a Lagos ne, ta Toyota bus stop, nan ne office. Na yi aiki a Edo State for 3.5 years. Bari in gaya maka abin da Oshiomhole ya yi a lokacin da yana governor. Sai an gani mutane ana wasa da kudade, an ga yan ma'aikatan gwamnati suna ta sata kudade, ana ganin kuma yan ƙasa indigenes na Edo State ba su biyan albashi. Sai aka ce ya ne za a iya gan an samu wannan albashin? Ka ji abin da Oshiomhole sai ya ɗauke irin yara wanda suna da natsuwa akan karɓa. So sai aka zo da bayan da natsuwa kuma suna kwacewa da ƙarfi, kuma ba wai in kai laifi ba ne. Don ni na zo na Edo State na kai shekara 3 da rabi, kuma ina biyan revenue. Akwai revenue da suna saka masu developmental levy da ana yi da wayansu abubuwa da you could see physical development a lokacin.
Wato wannan kenan zai taimaka wurin samar da
Sai aka ce ba Oshiomhole ya kai using irin wayannan mutane su karɓa kuɗi, sai ce wai tunda mutane ba su shiga hankalinsu ba, so shi zai kawo wanda za su karɓa. To wanda ya kawo su nan, wallahi Oshiomhole irin kuɗaɗen da ya samu ya kawo. To so irin mun samu na mun ga mutane masu natsiya, masu tsoron Allah, za a iya a zonar da su.
Wannan abu da ka faɗa yana da mahimmanci, kenan zai taimaka wajen samarwa matasa aikin yi, wadda yana da alaƙa da batun rashin tsaro da za mu zo kan shi.
Sosai. Sosai, sosai.
To ya za ka yi ka tsaya ka tabbatar an yi wannan doka domin a samu a haɓaka a wurin samar da kuɗin shiga da inganta tattalin arzikin jiha?
To shine kaji na gaya maka, na ce straightening of processes. In an sa To ka gani, in an ƙarfafa hanyoyin kuma ni na tabbatar maka training na ba wai accounting kaɗai na karanta ba.
Za a ƙarfafa hanyoyin gudanarwa.
Ka san ko kana da first class accounting ko first class, second class upper or lower, whatever, in idan baka belong to any professional accounting body ba, you are not an accountant.
Abu na gaba,
So za mu iya gwada ma mutane, mu nuna musu ga yanda za a yi.
Wannan mazaɓa taka tana da yawan kasuwanni.
Gaskiya ne.
Wannan ya sa kusan ko'ina a mazaɓar ya zama kasuwa. Ya kuma wannan yana kawo matsala ga muhalli.
Haka ne.
Ana kukan cewa hukumomi ba sa ɗaukar matakan da suka dace na gina kasuwanni da samarwa mutane inda za su yi kasuwanci. Ana kasuwa a kan titi, ko ina ya zama tashar mota da sauransu. A matsayinka na ɗan majalisa, in an zaɓe ka, ya za ka yi ka tabbatar an yi abin da ya dace ta hanyoyin da suka dace?
To, duk wayannan da ka sake gaya min, ka san ma duk aikin gwamnati ne. Ka san a any government akwai three arm of government.
Amma in ɗan majalisa bai kai kukan al'ummar shi ba, gwamnati za ta yi?
Bari ka ji abin da zan gaya- ka ji abin da zan gaya maka. Shine nake ce ka jira, baka gama na gama magana ba. I'm just starting, ina kan magana. Ka gan in idan har na identify wannan abun, dole ne ni kuma zan tashi, ni ne nake dealing da what grassroots. Dole ne akwai su shugabannin addini, akwai su iyalai wanda mun san they are very responsible within the community. We will reach out to them, mu zo na mu ce to ga abin da muka zo na muna so ya za ya ba mu haɗin kai don a shiga wayannan jama'an a gan sun gane. Sannan kuma dole ne za mu siya kan gwamnati a nema hanyoyin da za a gina ma mutane kasuwa, don ba kasuwa ne. Inda ce akwai, ba wanda zai zo na kan hanya. A lokacin da akwai main market, ba mutane kan hanya. Kuma ka gan a cikin kewayen cikin Jos ba wani alternative market, in ba yanzu ne da wayansu mun gan ana gigina can, kuma tallaka ba zai iya biya duka ba. So dole ne mu zo na mu duba yanda in za a yi wani abu, ya ne za a yi da za a taimaka ma talakawa that they can access that market at affordable price.
Akwai batu na lalacewar tarbiyya da yake da kuma batun a rashin sana'a kamar yadda muka yi ga matasa, wadda yake juyawa ya rikide ya zama batun rashin tsaro, batun sara suka, batun ayyukan 'yan ƙungiyoyin asiri da batun masu ƙwacen waya da irin waɗannan da masu tashi-tashi da kwanta-kwanta a cikin gidajen mutane.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi a matsayinka na ɗan majalisa a samar da dokokin da za su tabbatar da tsaro a cikin wannan mazaɓa takan an zaɓe ka?
To, kamar da ka faɗa, wannan maganan ita ce maganan. Don yanzu in ka duba tafiyan Nigeria yanzu ya koma kan matasa sai kuma mata, su ne the most vulnerable a society. Kamar da na fara gaya maka da fara da kana ce kasuwanci wurare ya yi datti da sauran, na ce maka dole ne mu nema shugabannin su addinai. Sannan kuma akwai su kungiyoyi na kabilu da na su addinan da suna cikin Jos nan, dole ne mu sake same su. Sannan ni kuma da na yi president na Fizere Youth Movement. Ina gan during my time na yi what is called symposium and colloquium a Hill Station Hotel da na yi. A wurin na tara matasan Jarawa daga Jos North, Jos East da kuma duk inda Jara suke ce a ƙasar Najeriya, muka zo na wuri. Sannan yaranmu da suka yi karatu har present university na Plateau State University Bokkos ya present paper ranar a nan wurin akan yadda za a gudanar da za a tattalai. So haka aka doki yaran Jara aka zo na ka koya musu yadda za su samu inda za su siya to be what is called self reliant, ba za su dinka depending akan gwamnati ko iyayensu ba. So nan haka ina gaya maka, lokacin akwai wasu da har sun fara business nasu na kansu da ina gaya maka. To wannan kuma muka zo kamar da kayi magana su occultism nan, za mu reaching nasu. In ka zama shugaban mutane ba za ka dinka gudun su ba ne. In kana zuwa kusa da su, kana hira da su, kana visit nasu, za su baka ka san mene damuwa. Dan kuma ni ina tabbatar muku akwai aikin da za a iya tallafa musu da za a yi. Aikin ba wai sai ka kashe kuɗi ba, kamar like artisan is something that you can do.
Sana'o'in hannu.
Haka ne. In yau kai dan majalisa ko kuma kai shugaba ne kana so ka taimaka.
Ana ta kukan cewa kusan a wannan mazaɓa taka ne kasuwar 'yan tinka take da ya kamata gwamnati ta tabbatar an inganta wannan kasuwa don tana ɗaukar ko kuma tana samarwa matasa ayyukan yi. Me za ka yi don tabbatar an kawo dokar da za ta inganta wannan kasuwar ta ƙere-ƙere da zai sa matasa su samu sana'o'i?
Kamar da ka faɗa gaskiya ne. Ina son tabbatar maka har a kan consultation nake, na je na zauna da shugaban yan tinka ɗin, Alhaji Bala Kansila na Garba Dawo. Shi ya haɗa ne tare da su, mun zauna da su na tattauna. Yanzu da nake gaya maka ina kan collecting data akan me yake faruwa, da na shiga da kaina ne, ba wani na turawa.
Wato kana tattara alƙaluma.
Ƙwarai, domin ka san kowa da area of discipline nashi.
Batu na ayyukan ci gaba, wannan mazaɓa taka tana kukan cewa an batta a baya, hanyoyi, makarantu, asibitocin shaka tafi na gwamnati da sauransu. Misali hanyar nan ta 'yan ganda zuwa Rikos, Tudun Osi, har mutane sun mutu saboda gwamnati ta kasa gudanar da aikin wannan hanya. A matsayinka na ɗan majalisa, wace rawa za ka taka domin tabbatar da an kawo al'ummarka ci gaba a ayyuka irin waɗannan?
To, kamar maganan da kake kan faɗa ɗin nan, maganan da aka ce wai cewa kamar ni a party ɗina, ba gaskiya ba. In an je an bincike tun lokacin hanyar da aka yi na yan gandan da wani abu, ai lokacin PDP ne, an kuma ni na dogara yau zan shiga gwamnati.
Ka yadda gwamnatin ku ce ta ƙi yin aikin kenan?
Babin da na faɗa ba ka ji, na ce tun a lokacin mu ne a PDP da Baba ne shi ya fara wannan aikin. Any government is a continuity. Ka gane ai? Sannan kuma na maganan ka ce sun makarantu da kuma kamar memban da take kan kujera, ai ta yi project a Garba da ka je. Ta yi project a wurin. Ta yi shaban da fuye na su clinic, ka je ka tambaya, akwai shi a Gabon. Ta spreading project daga PDP ne take. In idan ba an ja bincika su Esther Simi su ba ta yi project a wurin ba to.
Amma wannan makarantu ɗin da aka yi ayyukan sun kai abin da ya kamata a samu?
Ka san a Nigeria where muna fafata ne da scarce resources. In idan ashe an dan yaka wani ma sake wani guri za ka kai wani wuri kenan ai. Maganan gaskiya ɗaya ne, kar a zo a yi ƙarya da ba iya yin wani abu ba. Akwai project nata.
Za ka ɗora a kai kenan ko wasu sababbi za ka yi?
Na gaya maka, na ce maka gwamnati is a continuity. Kuma inda ce tana ruling party ma da za ka ga mamaki. Tana PDP ne. A Garba Dawo tana da project, a Vanderpuye tana da project, a Kabun tana da project. Kuma a floor of the house tana magana. Shine in idan har Allah ya bani nasara zan continue inda take ta stop it. Ni ma in ga na ba da ƙoƙari na.
Wani batu
Don kowa riƙe ƙwaryan ne kowa yake je ba da.
Wani batu da ake sake kokawa al'ummar wannan mazaɓa taka shine batun ruwan sha. Al'umma suna shan wahala game da batun ruwan sha. Me za ka yi a matsayin ɗan majalisa, tunda ka yi batun cewa za ka tabbatar ana gudanar da abin da ake kira oversight, wato bibiya da sanya idanu kan hukumomin gwamnati na tabbatar da sun yi aikin da ya kamata domin inganta rayuwar al'umma?
Okay, to, maganan ka gaskiya ne, ina son tabbatar maka ni ɗan Juma Azi, ni haifafen Jos ne kuma ɗan Jos ne. In ana maganan Jos North West, duka ne constituency ba Jos North West ba ana wahalan ruwa. A Jos North North ma haka ne. Duka Jos kewaye. So duk wani da yana neman gwamnati da kuma yana na kamar ni a gidana, nakan yi addu'a da 'ya'yana ƙarfe 5 na asuba. Ka gan da safe kusan ƙarfe na ka gana kwankwasa kowa ina diba buɗe ma mutane kofan gidana su ɗiba ruwa. So ina so in tabbatar maka in ka je anguwa na aiki kuma ka tambaya za a gaya maka abin da Ɗanjuma ke. Ba wai na fara da ina neman zaɓe ba tun da na koma wurin a 2014 har zuwa yau. So in Allah ya bani na san na riga na identify wayannan damuwa a the entire Jos North ne and kuma the entire West na Jos North West suna da same damuwa ne, kuma damuwan the peculiarity is almost the same. Za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu gani mun yi wani abu akan wannan.
Akwai batun dokar hana okada ko going da kuma batun hana masu tuƙa keke napep gudanar da ayyuka daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe. Wannan batu yana kawo rikici inda kamar dokar ba a fahimce ta ba ko kuma ba a fahimta tsakanin gwamnati da masu gudanar da wannan ayyuka da mutane suke kuka a kai. Tunda batu ne da ya shafi doka, kaga aiki ne na majalisa. Ya za ka shawo kan wannan batu in an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa?
To, ka san da na zo nan kuma ka zo nan, na zo nan akan one platform na ɗan majalisa. Kuma na sake nanata da zu cewa ko a gwamnati akwai three arm of government, the executive, the legislature and the judiciary. Ka gan dokanin da aka yi, ina ga yan House Assembly sun riga sun yi nasu, shine sun bashi don ya zama doka. So gwamnati ne ya kamata ta implement it. Amma as ɗan majalisa in Allah ya ba da zaɓe, don na sani cewa mutane na suna ciki, zan ƙoƙari in je a floor of the house in sake in je in magana, mu sake mu duba wannan dokan. So da mu gan ya ne za mu samu critical stakeholders a cikin Jos. Critical stakeholders akwai su community leaders na faɗa da su. Akwai kuma su religious leaders suna nan tare. A even yan akada ɗin ma da kuma keke napep suna da union nasu ai. Su ma za mu gaya musu su gaya mana ta wani hanya ne za mu ya mu bi da su mu ga mun shawo kan wannan abin so that su ma don suna neman hanyar cin abincin su ne da kuma gwamnati tana so ta kare kowa ne ba wai su kadai ba har da mu ma da za a haɗa hannu a kan ayin wannan abun. Ina ga in haka za gani.
Honorable Ɗanjuma Azi, akwai sauran tambayoyi, sannan za mu ba wa baƙinmu da suke ɗakin taro dama su yi maka tambayoyi, amma sai mun je mun karɓi saƙo. Za mu tafi hutun rabin lokaci masu saurare tare da kallonmu da kuma bibiyar mu a kafar Facebook. Da zarar mun dawo za mu ƙarasa tambayoyin da muke da su, sannan mu baiwa Bakin ma ɗakin taro damar yin tambayoyi, shi kuma ɗan wato takara zai amsa. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV. Unity. Unity.
Sunana Madina Dauda, wakiliyar sashen Hausa na Muryar Amurka a babban birnin tarayya Abuja. Ina kira ga dukkan ku da ku ci gaba da kallon Unity TV, tashar haɗin kan al'umma a tauraron ɗan Adam na Comsat.
Sunana Hauwa Umar, wakiliya a sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina kiran ku al'umma da ku ci gaba da kallon Unity TV kan tauraron ɗan Adam na NigComSat. Unity TV, tashar haɗin kan al'umma.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Ni ce Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando daga Accra, Ghana, wakiliyar Deutsche Welle a Accra. Ku ci gaba da kallon Unity TV, tasha mai haɗa kan al'umma da yada zaman lafiya.
Sunana Yusuf Abdulganiyu Ishola, General Manager na Zuriya FM da ke Kumashi a Ghana. Ina kira al'umma ku ci gaba da kallon tashan nan mai albarka, Unity TV. Unity TV, tashan haɗa kan al'umma.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV. Unity.
Masu saurare tare da kallon tashar Unity TV da rediyo da kuma masu bibiyar mu a wato kafar Facebook, haɗa da baƙinmu da ke cikin ɗakin taro, barkanmu da dawa. Honorable Ɗanjuma Azi, barkanmu da dawa. To a yau muna tattaunawar ne ta musamman da ɗan takarar kujerar wakilcin, wato wakilcin kujera ta yammacin Jos ta Arewa, Jos, yammacin Jos ta Arewa a majalisar dokoki ta jihar Plateau a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A ina ga za mu baiwa baƙinmu da ke ɗakin taro dama su yi tambayoyi, inda ba su taɓo ba sai mu taɓo, shi kuma wato honorable ya ba da amsoshi. Idan an karɓi abin magana, sai a je kai tsaye a gabatar da kai daga unguwar da ake, sannan kuma a yi wa shi ɗan takara tambaya, inda shi kuma zai amsa, sai kuma mu wato je mai tambaya na gaba. To a bari mu fara daga hannun dama inda mai tambaya a nan, sai a bashi ya yi, sai mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Ado daga Garba Borno. Kamar yadda ka faɗa ko aka yi magana, muna samun matsala na tasha da mutane suke zuwa suke mana parking, wrong parking a kasuwa, a dinga haɗa go-slow. To honorable, in ka Allah ya taimaka ka shiga wannan wajen, wanne mataki za ka ɗauka especially akan 'yan bus da 'yan napep da suke tsayawa a junction ɗin taya suke haɗa go-slow da babu dalili da 'yan tasi? Sannan 'yan kasuwa, kamar yadda aka tambaye ka, shin wayannan da suke kasa kaya akan titi akwai wani tallafi da za ka yi na ko a cikin kasuwa a nemo musu wajen da za su zauna?
Su daina kasa kayansu akan titi.
To, muna godiya sosai. Akwai wani mai tambaya a hannun dama? To, bari ya yi, in mun gama nan sai mu dawo nan ɓangare.
To, ni ne mai suna Nuhu Dun daga Tudun Wada, unguwar Miyango. Nawa tambaya ɗin shine, batun tarzoma ko kuwa ce rashin zaman lafiya, hargitsi ya tashi nan da can. Mun sani da cewa akwai abubuwa da yawa wanda su 'yan House of Assembly za su iya passing bill ma shi gwamna ko kuwa shi gwamna domin a ga an sayar da wannan damuwa. Amma haka ɗin yana faruwa, mun ga abun baya tafiya. So idan kai ka Ubangiji ya baka nasara har ka zo da nasara akan wannan abin da kake nema, wani mataki za ka bi domin mu gan wannan abun? Domin zaman lafiya shine ya fi komai. Hakan nan kuma mulkin ka zai yi kyau. Wani mataki za ka ɗauka domin mu ga an samu zaman lafiya, an kuma kawo ga haɗin kai na jama'a domin mu samu kwanciyar hankali a gari?
To, muna godiya sosai. Akwai wani mai tambaya a nan? To, a gurguje saboda yanayin lokacin, a yi kai tafi tambayar kai tsaye.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne mai suna Evangelist Chue Samson Longfiyar daga Tudun Wada West. Tambayan da zan yi mashi Honorable a nan shine, muna da matasa wanda sukan kan tasowa, da yawansu sukan je jungle, sukan zama daga safe har yamma. Shin tambayan shine, idan Ubangiji ya ba kai Ɗanjuma shugabanci, ka je wannan wurin, me za ka yi game da waɗannan 'ya'yan? Domin sau da dama sai ka gani ba su yin ayyuka a gida yadda ya kamata. Daga aje wannan a ɗauke, a tare wannan hanya, kuma na biyu hanya a Tudun Wada ba mu da hanyoyi. Mai za ka yi game da wannan? Daga Mado, Ikukumu, duk hanya ya zama kura. In ka fita daga gida kamin ka kai tasha inda za ka shiga mota, ka riga ka ɗauke kura.
To, muna godiya sosai. Ba wani mai tambaya ko? To, bari mu da hannun hagu. Akwai mai tambaya kusa? To, bari mu fara daga baya sai mu dawo gaba ko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Jibril Yakubu daga Gangare. Honorable, barka da warhaka. Daga cikin tambayoyi da nake da su guda biyu ne saboda an riga an yi maka sauran a baya. Na farko, dangane da ƙwarewarka a harkan kasuwanci da kuma ƙididdiga da lissafi. Ban sani ba, na ji ka ambaci irin ƙoƙari da ka yi lokacin da kake shugabantar ƙungiyar Afizari. Yanzu idan misali na tambaye ka sauran unguwanni da suke wato cikin wannan mazaɓa wanda kake fata su zaɓe ka, ko za ka iya lissafa mana daga cikin irin abubuwan da ka yi musu a baya wanda kowace unguwa za ta iya tunawa da haka? Sannan tambaya ta biyu da nake so in yi gare ka dangane da harkan ilimi. Ban sani ba kamar akwai yunƙuri da gwamnati take yi wajen ganin cewa ta mayar da makarantu, musamman na ƙungiyoyi kamar na addinai, za a mayar musu da makarantunsu kamar irin su St. Teresa, St. John's, Nawaruddin da sauransu. To kasancewar 'ya'yan talakawa suke fa'idantuwa da more waɗannan makarantu dangane da wato gwamnati yadda take tallafa musu. Yanzu idan aka mayar da waɗannan makarantu, lallai fa kuɗi zai shiga ciki wanda yawancin iyaye ba su da shi. Wani irin wato ƙoƙari za ka yi idan ka shiga majalisa domin ka ga cewa ɗan talaka ya samu ilimin nan dai da ake ta magana a kai na bai ɗaya? Na gode.
To, muna godiya. A ɗan tsaya haka, bari ya amsa tambayoyin kar su yawa, don na ga an tambayi kusan guda huɗu. Ya kamata ma mu dinga ba shi dama ne duk wacce aka yi ya amsa. Honorable, ya za ka amsa waɗannan tambayoyi da aka maka?
To kafin dai in fara, zan fara da na ƙarshe wanda ya yi magana daga Gangare. Kuma ba ƙaramin daɗi ba na ji aka ce Gangare.
To, a ɗan ɗaga muryar dai.
To na Gangare na ce na fari dai ya yi magana a kan cewa na gaya ma mutane na ƙware ta hanyar accounting da kuma na marketing, kuma as a chartered and professional.
Kuma ya ce yadda na yi aiki da kuma ta yaya zan yi in ga na tallafa ma mutane. Gaskiya ne, duk inda na yi aiki, duk na yi aiki har da harkan ball, na taimaka ma matasan Plateau State. Ba ma wai 'yan kabila na ba, da wayansu kabiloli, har da kuma ni Kirista ne, da kuma har na musulmi. A gangaren ku akwai mutane guda ɗaya ɗaya har 12 na ba su aiki a PZ a lokacin da na yi manajan PZ na Jos. Suna nan da rai, akwai Ɗan Bako, akwai Dogo, akwai Malam Bala, akwai Wada. Kwanakin bayan da aka gayyace ni na zo bikin Maulidi. Da na je a can ta railway, na tsaya ina kan magana ma sai ga Malam Cidawa, ashe ya waye ni. A wurin sai ya ba da wani testimony a kaina, za ka tambaya. Ya ce a lokacin da ɗaya aka kore su a wurin aiki, da ya zo sai na ga aka kwankwasa min ƙofa za a shiga ga office. Na ce kafin ka shiga sai an baka form ka shiga PZ Jos. Da haka ya ce wa shi malami ne na masallaci a Gangare, na ce a bar shi ya shiga. Yana Yawwa, da ya taho nan wurin da yana kan gaya wai gashi gashi haka, na ce a haka ne, na ce to ya dawo, na mayar da shi.
Saboda lokaci, a gurguje.
Rana rana na mayar da shi a aiki, yana nan. So kaga matasa guda 12 a Gangare na ba su aiki. A lokacin da nake aiki da su ma, ko a lokacin azumi ma, ba wai ma na shiga siyasa ba, musulmi ne, nakan siya musu doro, nakan siya musu shuga. A lokacin sallah kuma in ya kai lokacin azumi kenan ma nakan sake tallafa musu da kuma man gyaɗa da shinkafa su yi. Abun da na yi ma mutanen Gangare kenan, kuma suna nan a wurin, na gaya maka sunan su zaka tambaya. Na maganan ilimi, da gaske ka san kowane legacy da zaka ba ma yaro ɗa da ya fita cikin uwarsa ko shine karatu. Don da karatun nan ne shine zai sa har ya kai. Ni yau in ba don na yi karatu ba, ba zan tsaya in yi wannan interview har in ce zan nema ɗan majalisa ba. Ko da shike na san da minimum qualification da kai zaka iya kai takara. Wannan kam yana cikin ɗaya da ina da wannan policy. Kwanakin baya na wani program har Dacin Musa Bagos da solidarity da yake min, ya zo nan wurin har ya ba mu opportunity wa akwai yara guda 10 da zai biya musu scholarship. An yi wannan. Kuma nin da na zo ban ɗauka na ka ba, a Tudun Wada ne ya mai an Tudun Wada. Ban ɗauka na ce in kai wa yare na ba. Haka na kira matasa, na sa an yi slot, an rubuta su ƙabilun da suna nan da yawa da muka da har da yan Hausa, Fulani da everything. A nan za a ɗauka guda ɗaya. Duk wanda sunan shi ne aka ɗauka to shine za a bar. Kaga wani ba zai ce an ki shi ba. To haka na yi wannan abu. Na magana middle school, akwai wani school a nan a Ansarudin.
Ansaru.
Eh, Ansarudin. Ni ɗaya na cikin manager na abun nasu. Su ma zo za a ƙwace school, sun ce ba su yarda ba. Da suka zo na suka ce ba su yarda ba, sun zauna da ni manager, sun kawo min, sun rubuta ma gwamnati wai a bar su don in an kai kamar da kake faɗa nan ba zai taimaka musu ba. So haka muka sign akan wai a bar su so da gwamnati ya ci gaba da biyan su. That one is verifiable. Na sa hannu don abin da yana dealing da jama'a ne. It is plain. Sorry, na gaya school ɗin a nan a ta hanyar Waste of Mind. Na biyu kuma shine kamar aka yi maganan youth restiveness wanda yake zama a Tudun Wada, da ya ce yan matasa suna zuwa jungle suna shan shaye-shaye da wayansu abubuwa. Na sani wannan damuwan ba wai a Tudun Wada kaɗai ba, tana nan da duka a Jos. Da 'ya'yanmu na masu bi suna yin haka, that is to say, both na Islam da na Christian suna yin haka. Wanda ma gabaki ɗaya ma ba su damu da harkan bi ba suna yi. So wannan abun ya mamaye ma society. Da zo na yi magana na ce cewa ni na san akwai immediate intervention da za ka yi. Na ce na ɗaya, zan making kaina available in visit nasu. In sun gani za they will have a sense of belonging. Na biyu kuma na sake ce kuma akwai su community leaders. Don wayannan yaran suna da iyaye kuma suna da yare. Dole ne za mu ce gashi, gashi, gashi. Akwai lokacin da na je visitation a Utan. Wallahi akwai wani gidan da an gan ana rufe yaya, wiwi ake sha nan wurin. Su community ɗin, shi chairman na community ɗin, wani guy sunan shi Peter. Ranar na je meeting haka suka buckling, suka tara mutane, sun je har gidan, sun ba da standing order an gan wurin za su rushe. Haka suka ba da ba. To kaga irin wannan za mu yi haka. Sannan kuma ni na sake gaya musu, kana ji na, kuna ji na akan cewa zan yi ƙoƙari a nema musu abun yi. I talk of artisan. Artisan ka je ka samu ko koyan keken dinki, ko koyan irin su gine, su whatever. In ka je ka samu ogaka ko kuma su saka, duk za ka biya da su makanike. So a irin wannan in an kawo wannan intervention, wayansu su ba za su samu time su je suna wannan abun ba da son su ba ne. So dole ni zan kai kaina in empathize with them, nuna musu muna tare, ni ba kowa ba ne. Ni mutum ne kamar su. In na ba su sense of belonging zan san damuwansu. An yi maganan hanyoyi. Wannan kuma kun sani wannan executive function ne. Don duk wani ɗan majalisar da ya ce wai shi zai zo ya gina hanya a nan, ƙarya ne. Amma ni ma ɗan resident zai kukumun ne, ni ma moto nan na fama da shi haka.
Amma Honorable, wasu na cewa ba kwa bibiyar abubuwan da aka sa a cikin kasafin kuɗi za a aiwatar domin ku tabbatar an aiwatar.
A lokacin
Tunda a kasafin kuɗi ake sa tsarin gudanar da ayyukan hanyoyi.
Ai to ka gani wannan lokacin da kana wannan magana, ai ni bana dan majalisa, bana wurin yanzu ba. So ba zan iya faɗa ba. Don in mutum abin da baka ji an
Kai in ka zama ɗan majalisan, ya abubuwan za su bambanta da yadda aka saba yi?
Ka gan aiki nan da na yi a kamfani na kusan shekaru 23. Kana ji na, na koya abin da ake ke lobbying skills. Kuma a lokacin da a nan PZ Jos an rurrufe PZ ne kewayen Najeriya, da muna da 26 branches per Nigeria. A cikin 26 branches ɗin nan an rarrage sai guda huɗu ne kuma muke da shi the whole of Nigeria. A nan Jos ɗin yawanci kagan yara ba su kai shekara 3 da kamfani bana ba su takarda, amma yaran da sun aiki a karkashi na ba wanda aka sallame su sanda aka kora wai su suna Lagos yanzu da suna kai. Don yadda nake lobbying da mutunci na da nake tafiya da kuma yara nan da na koya musu aiki. They are there suna aiki a PZ da wayansu man da na ba su aiki ma a Jos a tudun waɗanda sun yi aiki ni na ba su aiki a kamfani. Akwai yara da sun bubbuga harkan ball suna nan, har wasu sun buga Golden Eaglet. It is verifiable a tudun wada.
To saboda lokaci dai a gurguje a amsa tambayar.
To, sai kuma maganar insecurity. Kun gan wannan insecurity ɗin, ɗan majalisa har da ko judiciary ko da executive ba su za su ba da suke ba, wannan yara ta yi aikinmu ne duka. Da duk mu mazaunin Jos da kuma kowa da kowa. Don in kana son zaman lafiya za ka samu, in ba ka so ba, ba za ka samu ba. So dole ne kowa mu should fight for it. Za mu yi faɗa ne karan kanmu muna son zaman lafiya. Sannan kuma ɗazu na yi maganan strengthening institution. Dole ne a lokacin
Ta yaya za a yi wannan, musamman batun ƙabilanci da addini da bambanci da sauransu?
adalci ne, adalci ne abun, adalci ne abun. Domin yau a misali, kai kana gan a cikin Jos akwai kabila ɗan da ya isa yi, ko kuma akwai addini ɗan da ya isa yi. Allah a cikin Allahntakan shi, shi ya halicce mu, dole ne mu zauna haka. So in akan haka ne abin da ka gan is good for the geese is equally good for the gander.
Amma wani lokaci akan ga 'yan siyasa suna
So in ka saba wani abin in kana ci in ka tara ma kanka ne to dole ka ga amma.
Amma wani lokaci akan zargi 'yan siyasa suna amfani da damarsu suna hura wutar irin wannan bambancin ƙabilanci da addinin. Kai me za ka kawo daban da ba a saba gani ba?
To kamar da ka faɗa, ni Ɗanjuma Azi dai ban ga wani ɗan siyasan guda ɗaya ba ko suna yi ko yana yi a ɓoye ne ko wata tana yi a ɓoye ne. Amma ni in Allah ya ba da wannan opportunity zan yi abun adalci, kuma da bakina a nan na ce cewa dole ne mu yi tafiya tare. In Allah ya ga dama zai iya yi duk Jos Jarawa don ni Bajare ne. To amma ba zai yi ba. So dole ne Jara shi kaɗai ba zai yi ba, dole mu haɗa kai da waƴansu yare, kabila da yawa, da ni Christian mu haɗa hannu da Musulmi. A misali yau in Allah ya bani ɗan majalisa, ni na Christian da Musulmi ne, wata ba wanda ba su addini fa, ni nasu ne. And that one shine zan yi. So kagan wanda ka gan yankin shi in ka zo ka respect nashi, in na ɗaya zai muskuna ma wani, sai a nema abun da ake kira stakeholders wanda ya kamata. A kowane community akwai masu magana ji, amma in aka ce min ba to kagan community ta lalace.
Mu je na gaba, Honorable, saboda lokaci.
To sannan an yi maganan na market ko aka ce wai su main road if there's any palliative da aka yi na market ko na kasuwanci da aka ce ko akwai wani su abubuwan da ya kamata yi. Eh, da gaske dole ne. Domin duk wanda ya gaya maka cewa ɗan majalisa da ko kuma judiciary ko kuma executive ya kamata su yi faɗa da juna, gaskiya baya son cin gaban demokradiyya ba. Dole ne mu haɗa hannu da dama, mu identify su damuwan da suna nan a kowane yanki, mu ƙoƙari mu zauna mu kawo damuwa. In idan mun kawo damuwa yau ba a yi magana ba an kawo to wurin ne za mu yi surutu mu ce cewa gashi. So da kowa ya sani an zaɓe ka kuma ka yi amma ƙarfin ka ya kasa.
To saboda lokaci ban san ko da mai tambaya game da batun kiwon lafiya ba don ba mu taɓo ba, yana da mahimmanci. Da Allah a yi haƙuri, mutum ɗaya yanzu za mu bawa ya amsa sai mu dawo gurin shi. Bismillah.
Sunana Abubakar Nasiru daga Gangare. Tambayan da zan yi ma shi ɗan takara shine, wakilci shine ana son mutum ya riƙa kasancewa cikin al'umman shi don sanin meye matsalolinsu. To a shekaru huɗun nan mutanen da suke North West ba su san akwai wakilci ba saboda ba wani synergy tsakanin mutanen wurin da wacce take wakiltarsu. Kuma a bayanin shi ɗan takara ya ce zai ɗora daga inda ta tsaya. Shin kai ma za ka ɓuya ne kamar yadda ta ɓuya ba a ganinta? Wannan shine tambayan da nake so.
To a gurguje, a gurguje.
Assalamu alaikum. Sunana Ubaidillah Jibrin daga Garbaɗo. Ni ina son ɗan ƙarin haske ne da kuma jin ra'ayin shi Wato ɗan takara game da maganar kasuwa da ya yi maganar gyaran kasuwa wanda aka mai tambaya, amma ban gamsu da amsar da ya ba saboda ban san ina ya fuskanta ba.
To, muna godiya. Sai mai tambaya na ƙarshe nan gaba ko?
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Alkasim Ibrahim daga Garba Ɗau. Zan yi magana ne akan abu guda biyu da shi Honorable ya ɗan taɓa.
A gurguje.
Eh, a gurguje, maganar hanya da kuma asibiti. Na ji ya ce wai amma hanya magana dai ta executive. A grassroots kuma kai ne mutum na biyu da in Allah ya baka shiga gidan nan daga kansila sai kai. Dole mu a ƙasa kai za mu ƙorafawa da kansila kuma ɗauki maganar a kai ta gaba. Hanya dai da aka yi ta a Garba
A gurguje saboda lokaci, a yi tambayar kai tsaye.
To, me za ka yi akan wannan hanya? Kuma asibiti suna ne, makaranta suna ne, gini ne a tsaye. Asibiti ba makaranta ba gwamnati ba ne ta yi, kai in ka shigo me za ka mana? A makaranta kuma gini ne a tsaye, ba a facilities a cikinta gabaki ɗaya. Ina jin abu dai mu makarantar mu class ɗaya ne yake da kujerun da yara suke zama, wanda shi ma community ne suka yi. In Allah ya baka sa'a ka je, wayannan abubuwa guda uku me za ka mana a kansu?
To, muna godiya sosai. Honorable, gare ka.
A gurguje, kamar maganan ɗan uwana ya magana na ya ce cewa bai ji na yi takamaimai kai magana akan gina kasuwa ba. Na dazu da ina kan magana, ai ba ƙasa ko jiha da za ta ci gaba in ba kasuwanci. Don because a nan wurin ne da mukan tuna don da shekarun da Allah ya bani, in idan da gwamnati tana neman kuɗi ba a samu ba, through kasuwanci akan creating immediate revenue kafin wayansu resources ɗin. Ni kamar da na sani, na faɗa ɗazu in point blank, PDP ba ta ki wani policy na rebuilding of na kasuwa ba. Don ko ni ma ba wai na ki ba, amma an yi magana kan cewa in idan mutum kana da good intention na yabo, ai akwai time lapse, ko ba haka ba? So mu as a party, na san the party they are equally thinking about that, how they will come up with their policy wanda mu namu as yan majalisa.
Kana nufin siyasa ne kenan gwamnatin jiha take game da ginin kasuwar?
Gwamnatin da ya zo a day one ya kamata da ya gina, ba sai a the twilight of the government ba. Ban sani ko ina faɗan gaskiya ba ne. Ka gani, in idan ka yi alkawali da mutum to day one, in ka riga ka fara yau ka hitting ground running kana yi ɗin nan, ba wanda zai doubting naka.
Mu je na gaba, Honorable, lokaci.
Sai kuma maganan wai synergy na community ko wani na ɓoyewa da ko abin nan. Kullum ina gan kaman Gangare shekaran jiya na shiga gidaje guda da guda huɗu da aka yi rasuwa. Duk na shiga wuri kuma na shiga su unguwanni da su na sake na je na ma mutane, har akwai wani ma matashi wanda aka fasa shagon shi.
Mutane suna suna zargin in kuna neman ƙuri'arsu ne kuke haka, in kuka tafi shi kenan ko ƙeyar ku ba a sake gani.
To, na gaya maka lokacin da na yi aikin pizza, matashin Gangare guda 12 na ba su aiki. Ai lokacin da na wura ina zuwa bikin sallah a gidansu. Suna nan da rai. Kafin ma nisan zan nema. Na yi manajan pizza ɗin nan tun a 2014 ne. Ina nan na Jos. Da aka kawo ni daga PZ B ne na zo na karɓa manajan Jos. Transfer aka yi min daga wurin. Ina zuwa kafin nan ma ina storekeeper ma na yi musu, don na fara storekeeper wurin ne kafin Allah ya ɗaga ni. Sai na fita waje kafin na sake dawowa. Suna nan a Gangare. So ba yanzu ne na fara zuwa ba.
To, mu je na gaba, Honorable.
So irin wayannan da aka ce cewa na shigan su unguwanni da wasu a ganmu, ni in Allah ya bayar da zaɓe za a ganni a constituency ɗina. Domin damuwansu damuwa na ne, daɗina daɗinsu ne. A haka mu gudu tare mu tsira tare.
Tambaya ta ƙarshen nan zan ɗan yi ɗori a kanta saboda batu ne na kiwon lafiya, yana da mahimmanci.
Ga nan tambaya na nan.
To, akwai waɗannan asibitoci na primary health care centers, wasu unguwannin suna da shi, wasu ba su da shi, waɗanda suke da shi suna kukan ba a ingantawa. Na ƙara ne akan wannan tambaya, kai me za ka yi a matsayinka na ɗan majalisa domin inganta kiwon lafiyar al'umma in an zaɓe ka?
To, ka san yadda ni na sani a tafiyan ɗan adam, wayansu abubuwan da muna nema don jin daɗin rayuwa, ka gan ruwa ɗaya ne. Ka gan kiwon lafiya, health is very important. Domin kai ko addini ma, a misali kai musulmi ne, in baka da lafiya ba za ka yi sallah ba in ta taso. So dole ne wanda in kana so ka wulkance mutane ka duba wani abu. Ni kan nan na sani ina da special policy akan healthcare. And policy da nake da shi a healthcare ma har na riga na fara designing ma agent. Kai ka sani akwai healthcare facility you can access it with less amount.
Through HMO. Ni ina yin wannan abu. So already akwai wanda ma ina nan tare da su. As I speak to you ɗin ina biya musu da agent. So in Allah ya dan bani da ɗan ƙaramin albashin da na san zan samu, zan iya wani deliberate effort ga mun taimaka ma agent. Sannan wuraren da ana ce kamar su chemist ɗin, za mu iya mu je muna yawo mu ji gan facilities nasu. San in come up with a committee da za su lura ba wannan sector ma ba, almost all the sector, har da education ma duk za yi. An yi maganan kujejaru. Duk wayan abubuwan duk za mu duduba da duk wani facility da za a iya ba da immediate intervention za a yi. Irin wannan zai inganta rayuwa da kuma zai nuna ma mutane ana nan tare da su.
Honorable, waɗannan maganganu da ka yi da jawabi da amsoshi da ka bayar, ka ɗauke su a matsayin alkawari waɗannan mutane da suke nan da masu sauraron mu su riƙe a matsayin alkawari da ka yi?
To, ka san akwai irin alkawalin da za ka yi, za ka iya ka cika. Akwai wani alkawalin da ka yi ka san kai ka yi ma kanka karya. Kamar na yi magana ba ma mutane aiki. Na ce maka kamar artisan. Ko mu ma mukan yi ma a yanzu haka. Akwai yaran da jiya na kan kai musu, ka je ka samu dinkin kaya a sana koya musu na kake bayarwa. Ka san wannan is achievable. So ina magana irin achievable, amma aikin da za ba ma mutum na gwamnati is strictly within the confine of the governor. Amma ni nawa na sani in idan kamar na appointment na, ni na san da zan in spreading nashi don jara kadai ba za su iya ba. Dole na doke wani su tafiya tare.
Daga ƙarshe, menene ƙarfin gwiwarka na cewa za ka ci zaɓen wannan kujera in an zo zaɓe a ranar 11 ga watan Maris?
To, abin da yake kara min ƙarfi da ban gaskiya cewa zan ce, ka san kamar ni Christian ne. A Bible namu akwai shi a cikin Proverbs chapter 18 verse 21, ya ce wai faith is assurance of things hoped for. Ya ce wai there is power of life da kai. Ya abin da ya ce wai there is power of life and death in the tongue. So kaga in idan kana son abu mai kyau, ka ɗinka yin annabci da kanka a kanka cewa wannan abun za ta biye ka. Sannan Hebrews 11:1 ya ce wai faith is assurance of things hoped for and things unseen.
Kana ganin jam'iyyar ku za ta iya buge APC da take kan gwamnati da su Labour Party da suka zo da guguwar canji na matasa musamman?
So ni dai abin da nake son gaya maka shine is this: na dogara ga Allah, don a lokacin da aka zo ana yin siyasa da 2019 zuwa 2015 and 2019, an ce wai canji dole. To amma mu yanzu mu muna canji da yardan Allah. Allah ya shige mana gaba, ya zaba mana abin da ya dace. In Allah zai shige mana gaba da irin wahalhalun da muke sha da kuma abin da muke gani yanzu, ban san ko ka ji ka karanta just 3 days ago ba za ka kara kuɗin mai kuma.
Gwamnati ta ƙaryata, ta ce ba ta ƙara ba.
To amma nawa ne kuɗin mai ɗin haka da suka karɓa? Kuma da ba su ce duk abin da da PDP take musu karya ba ne, an canja. Kai ɗan Najeriya ne. Na san nawa ne kake biyan kuɗin babur in zaka zo aiki a nan ko kuma zaka mota, nawa ne ake biya yanzu? Don karin kuɗin mai fiye da da suka karɓa 87 naira, yanzu komai ya karu, kuɗin abinci ya karu, kuɗin magani ya karu, kuɗin makaranta ya karu, kullum time in ka tafi sai an kara kuɗin makaranta. Muna so mu koma akan haka ne ko kuma muna so mu zaba abin da ka kuma Allah ya ba mu zarafi mu duba me ya dace mana.
Honorable Ɗanjuma Azi, ɗan takarar wakilcin kujerar Jos Yammacin Jos ta Arewa a Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau, muna yi maka fatan alheri.
To na gode Allah. Allah ya shige mana gaba mana zaɓe na dacewa wanda kowa zai ji daɗi.
Baƙinmu a ɗakin taro, masu kallon tashar Unity TV da kuma sauraron mu a Unity Radio, haɗa da masu bibiyar mu a kafar Facebook, iyakacin abin da lokaci ya ba mu damar ɗauka kenan yau a cikin wannan taro na musamman da tashar haɗin kan al'umma ta shirya domin tattaunawa da 'yan takarkarin mukaman siyasa daban-daban domin bayyana wa al'umma irin manufofin da suke da su na ƙudurce-ƙudurce domin inganta rayuwar al'umma idan an zaɓe su. Sannan su ma al'ummar mukan ba su dama su shigo ɗakin wato taron namu su yi tambayoyi game da abin da ya shige musu duhu game da shi ɗan takarar ko kuma manufofin nashi. A madadin dukkanin tawagar da ta taimaka wannan aiki ya kammala, sunana Suleiman Hassan nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Unity TV.